Abubuwa bakwai da mata ke yi waɗanda ke lalata aure ba tare da sun sani ba. Ba kowane aure ne ke rushewa saboda kuɗi ko rashin soyayya ba. Wasu lokuta ƙananan abubuwa ne mata suke yi a kullum ba tare da sanin illa ba, waɗanda ke jawo sanyi a aure har ya kai ga rabuwa. Idan kana ko kina cikin aure, wannan bidiyon na iya taimaka maka ka ceci dangantakarka. Abu na ɗaya, rashin girmama miji a gaban mutane. Ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ke lalata aure shine rashin girmama miji a gaban iyali ko abokai. Idan mace tana wulaƙanta mijinta a waje, hakan yana rage masa daraja a zuciyarta da kuma a cikin aure. Abu na biyu shine yawan kwatanta mijinki da wasu maza. Lokacin da mace ta riƙa cewa mijin wance ya fi nawa, ko wancan yana yi wa matarsa kaza, hakan yana karya zuciyar miji kuma yana rage soyayya a hankali. Abu na uku, rashin godiya ga ƙoƙarin miji. Ko da mijin ba shi da hali, amma yana ƙoƙarin kawo abu ko da babu yawa. Rashin gode masa yana sa shi jin kamar ba a yaba masa ba. Wannan yana iya rage masa kuzari a cikin aure. Abu na huɗu, shigewa cikin rayuwar sirri na miji ba tare da dalili ba. Wasu mata suna yawan binciken waya, WhatsApp ko social media na miji ba tare da dalili ba. Wannan yana haifar da rashin amincewa a aure. Abu na biyar, yawan fushi da rashin haƙuri. Fushi kan ƙananan abubuwa yana iya lalata zama aure. Idan mace ba ta da haƙuri, matsaloli kan zama manya fiye da yadda suke. Abu na shida, rashin kula da kanta. Wasu mata bayan aure suna daina kula da kansu. Wannan na iya rage sha'awar miji a hankali, ba wai saboda rashin su ba, kawai saboda rashin kula da kai. Abu na bakwai, sauraron shawarwari da ke lalata aure. Shiga cikin shawarar mutane marasa kyau na iya lalata aure. Ba kowane shawara daga waje yake amfani ba, musamman idan ba su fahimci gidan aurenki ba. Daga ƙarshe, waɗannan abubuwa bakwai ba wai suna nufin mata ne kawai suke lalata aure ba, amma idan aka gyara su, aure zai iya zama mai ƙarfi. Idan wannan bidiyon ya amfane ku, ka yi liking, ka yi subscribe na Auta Rahila TV, kuma ka bar comment. Wanne daga cikin waɗannan abubuwan ne ya fi shafar ka a aure? Na gode.